Kenan yana yawon sa mai saniya yana zuwa ya zo ƙofar gidan Gizo ya cewa zai ci bashin saniya bayan shekara ya dawo ya tafi da shi. Gizo yana shiga gida ya kada saniya ya yanka ta.
Mummy, Gizo ba shi da ƙarfin da ya kada saniya.
Wa ya gaya maka? Gizon yanzu ne ba shi da ƙarfi, gizon da ƙato ne mai ƙarfi sosai. Zai iya kada saniya ya yanka ta.
Mommy, zan je wajen spider na na kwana.
Saboda me zaki je wajen spider ki kwana?
Mommy, zan ci nama kuma spider ba shi da ruwa kamar Aunty Dija.
A gane marowaciya? Ke da ƙannanki? Shi kenan. Sai Gizo ya shiga gida ya kira Ƙoƙi. Ya ce mata, "Ƙoƙi, ga saniya na ka yanka min ki soya min. Idan kika ji ƙanshi Allah ya isa ban yafe ba." Ƙoƙi ta ce to shi kenan. Ƙoƙi ta karɓi saniya ta tafiya suya, sai ta toshe bakinta da tsumma saboda ma kar ta haɗe yawu. Shikenan ta soya masa ta gama ta komai ta ɗauka ta kai masa ɗaki ta kirawo shi. Gizo zai shige ɗaki ya ɓoye, sai dai ɗauka ya ci ya je ya zawo ya dawo har ya cinye naman nan gaba ɗaya. Bai san ma kowa naman nan ba ko gutsire.
Spider yana da ƙaton ciki ko Mommy? Ki daina damun Mommy.
A'a, to shikenan. Kana ji? Shikenan sai shekara ta zagayo. Mai saniya ya zo. Da mai saniya ya zo sai ya ce wa Ƙoƙi ina Gizo yake, sai da Ƙoƙi ya ce Gizo kar ta ce masa yana nan fa, ta ce yayi tafiya. Ta fita ta ce ai Gizo yayi tafiya, mai saniya ya sake dawowa. Aka kuma ce masa yayi tafiya, sai ya gane Gizo ɓuya yayi. Yana tafiya ya je samo gangarsa mai zaƙi. Ya taho da ganga ya zo ƙofar gidan Gizo yana ta waƙa. Ina Gizo yake? Ke Ƙoƙi, ina Gizo yake bai dawo ba. Sai Ƙoƙi daɗin kiɗa da daɗin waƙa ya kama Ƙoƙi, Ƙoƙi ta leƙo waje. Ta ce ya yi tafiya tun watan shekaran jiya bai dawo ba. Ka san Gizo ya ɓuya a cikin gida ko? To da daɗi ya kama Gizo na waƙa da kiɗa bai san sanda ya amsa daga cikin gida ba. Ya ce Ƙoƙi, ga na arama za ki ce na yi tafiya tun watan shekaran jiya ban dawo ba. Za ki min ƙarya ku ta mata. Shi kenan ya kada saniya, mai saniya ko ya dawo bayan shekara.
Salamu alaikum.
A'a, alaikas salam.
Daddy, sannu da zuwa.
Yawa. Sannu Suwaiba, sannu Dija. Ya mai jiki?
Da sauƙi, alhamdulillah.
I'm sorry. Ka ji ko?
Daddy baya son Munir.
Wa ya gaya miki?
Daddy, are you sure you not do it again?
Zan ƙara, amma ba nan kusa ba. Ka ji ko?
Mommy, kin gani ko?
Kai haƙuri. Kai da yaran nan naka ko? Al'amarin ku sai ku.
To kai haƙuri, ba zan ƙara ba.
Alhamdulillah, ina ga wannan shine kaɗai abin da yake buƙata.
Ba komai doctor, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ba shi da abin da yake buƙata. Musamman ma da yake shi ne kaɗai ɗa namiji da muke da shi.
To ai ina ga har yanzu lokaci bai ƙure muku ba, kuna da sauran lokaci. Ga madam, ina ga kun samu damar da za ku iya ci gaba da.
Ah, likita, za mu koma mun bar yara a ko?
To shi kenan. Na gode.
Za ka iya kwana kuma?
Eh, zan kwana mana, ai kamawa take ai. Tunda ta kama ai sai in kwana.
Ni dai na ce ka tafi kawai. Ni zan kwana.
Banda abinki, ke kaɗai za ki sha wahalar su? Ai ba ke kaɗai kika haife su ba. Ni ma ya kamata ki bar ni in ɗan ɗana wahala a kansu. Saboda su riƙa min kallon mahaifi.
Suna buƙatar abin da ya baka daga gare ka a matsayinka na ubansu kuma ba kai musu ba.
Na gaya miki ba na son wannan maganar. Kuma ba muhallin wannan magana ba ne nan. Ki shirya yanzu ki tafi, zan kwana.
Okay, tunda ka yi insisting kana son ka kwana? Good. You are welcome. Ni zan tafi gida saboda ka san DJ tana gida kuma ita kaɗai ce, sannan za ta ji tsoro.
A bari in ɗauka miki ta ba dama. Bari in ɗauke ta. Eh. A'a, ba ki bari. Bari in ɗauke ta.
Zan ɗauke ta. Ga jakata dai da takalminta.
To bari raka ki, mu je.
Dama ai. Ba ku tashi ba?
Mun tashi wallahi. Mun yi sallah ma duka.
Na kwana.
Lafiya lau.
Ya mai jiki?
Jikin da sauƙi yayi.
Kaga abin da nake jiye maka ko? Za ka yi latin ofis kuma ka riga ka yi.
To ya za a yi? Ai larura ce. Ya su Dija da kuma Suwaiba?
Suna makaranta, suna ta hayaniya a can.
Ko? Ni zan zo wuce. In akwai wani abu sai ki yi wa ki sanar da ni.
To. A ba na jin zan buƙaci wani abu saboda ina tunanin yau likita zai sallame mu.
Kinga, ki bar likita ya aikinsa. In ya ce zai sallame ku yau shi kenan, kuma bai ce zai sallame ku yau ba, ki bar shi.
So, ai cucin ne ya samu sauƙi.
Wani? To, ni zan tafi kaji.
Za a yi birthday.
Za a yi da yau? To shi kenan, na dawo da yamma. Zan san abin da za a yi ko?
Ok.
To, sai na zo.
To shikenan. Ɗan cuci na, ya jikinka? Taso. Likita bai zo ba? To ba za ka tashi ba ka ɗan huta? Baccin ai ya isa ka, kun daɗe kuna bacci. Haka su ba suna makaranta, suna ta missing ɗinka kana nan. Ya jikinka? Ko? Sosai? To.
Amma ka san yanzu ba ni da isasshen lokacin da zan saurara.
To ai yanzu ma kina ɓata lokaci, da kin bari kawai na gaya miki. Ko kuwa? Munir ne ba shi da lafiya.
Waye Munir?
Ɗana. Ina da 'ya'ya guda uku, su ne a nan. Munir, Dija da kuma Suwaiba. Kafin mu rabu da Fatima muka haife su. Wato ya kasance ba na tare da su, amma wani lokaci sukan zo gidana haka. In aka yi musu hutu ko da weekend haka su ɗan zauna da ni.
Amma baka da kirki. Yanzu tun dama kana da 'ya'ya uku shine baka taɓa gaya min ba?
To yanzu gashi ai na gaya miki ko?
A wani asibiti yake dan Allah in je in gaishe shi?
Arewa Surgery, can ne asibitin da muke zuwa.
Room number?
Ki bari. Zan koma in yaso sai mu je tare ko?
Idan ba mu koma tare ba, ba za a ƙara ganin mu tare ba.
Za ma mu koma.
Mi soyayya saboda Allah. Abadan da'iman ni da kai babu rabewa. Ni da kai babu rabewa. Eh, ƙwallon kafa ƙwallo ne ka challa muke yi 'yan mata. Wasan kafa ya waye a gun mata ba aibu ba iye.
A ƙwallon kafa ƙwallo ne ka challa muke yi 'yan mata, wasan kafa ya waye a A cikin kwanso.
Kacalla muke yi ‘yan mata.
Zo ki biyo ni muje amso.
Kacalla muke yi ‘yan mata.
Kin yi shiru ko ba kya so?
Kacalla muke yi ‘yan mata. Al'adar mu akwai kunya, ni mace ce mai alkunya. Na amince kan soyayya da ni da kai ai mun sasanta. Aha, ƙwallon kafa ƙwallo ne ka challa muke yi ‘yan mata. Wasan kafa ya waye a gun mata ba aibu. Na ji kalaman ka ka sani ka challa muke yi ‘yan mata. Mai kyan sura ba muni ka challa muke yi ‘yan mata. Ƙaunar ka yau ta ruɗa ni ka challa muke yi ‘yan mata. Mai kyan hali ba ka raini ka challa muke yi ‘yan mata.
Yau ni ina zan sa kaina, komai kike so a gurina, na mallaka miki mai so na farin ciki na mai ƙaunata.
Aha, ƙwallon kafa ƙwallo ne ka challa muke yi ‘yan mata. Wasan kafa ya waye a gun mata ba aibu. Ni soyayya saboda Allah, abadan da'iman ni da kai babu rabewa. Ni da kai babu rabewa. Eh, ƙwallon kafa ƙwallo ne ka challa muke yi ‘yan mata. Wasan kafa ya waye a gun mata ba aibu ba iye.
A ƙwallon ƙafa ƙwallo ne ka talla muke yi ‘yan mata, wasan ƙafa ya waye a gun mata ba aibu ba.
Aha, ƙwallon kafa ƙwallo ne ka challa muke yi ‘yan mata. Wasan kafa ya waye a gun mata ba aibu ba iye.
Hello baba, ka san abin da nake so ka siya min?
Me kake so a siyo maka?
Mami ta ƙi ta siyo min cake, ai na san za ka siyo min ko?
To shikenan, zan siyo maka, kaji ko? Happy birthday.
Ba ni za ka yi wa birthday ba, Teddy ɗina za ka yi wa birthday.
To, happy birthday to Teddy ɗinka.
Sarkin surutu, ba ni wayar. Hello? Hello, za ka zo ne?
Za mu taho.
Kai da wa? Ahmad?
A ba Ahmad ba ne. Wata ce za ta zo ta gaida Munir. Hello? Hello?
Mama, me ke faruwa?
Ba komai. Sai kan zo.
Hello, ki fito, ina ƙofar gidanku.
Me yasa kake tunanin zan bar aiki?
Saboda mun ƙara yawa. ‘Ya'yanmu suna buƙatar cikakkiyar kulawa.
Yanzu da irin kulawa da nake wa yaran nan baka gani ba sai ka ce na bar aiki?
Ba ki gane abin da nake nufi ba. Abin da nake nufi shine ya kamata a ce duk wani haƙƙi da ya shafi yaran nan mun ba su. In ya so mu mu bi su bashi, ba wai su su bi mu bashi ba. Abin da nake nufi kenan, ba wani abu ba.
A gaskiya Kamal, irin kulawar da muke ba yaran nan sai ka tara ma'aurata dubu ba su ba 'ya'yansu irin kulawar da muke ba wa'annan yaran ba. Don haka gaskiya ka cire wannan a ranka.
Ba zan iya cire wani magana a raina ba. Da zan cire magana a raina, ai da ban zo na miki ba. Abin da nake so da ke shine ki haƙura ki bar aikin nan. Ki dawo gida ki zauna ki kula da 'ya'yanki. Ki musu tarbiyya ta gari.
Kamal, gara ka cire wannan a ranka. Don a gaskiya ba zan bar aikina ba. Saboda aikina yana da matuƙar muhimmanci a tare da ni.
Zuri'a ɗaya, tsintsiya ɗaya, babu mai rabawa.
Kuma ma da kake cewa na bar aikina, kai me yasa ba za ka bar naka aikin ba? Ka je ka kula da kamfanin da Abba ya ba Munir.
Na sake faɗi ni na faɗa, inda rai da
Me kike nufi? Kina so mutane su yi tunanin cewa na aure ki ne saboda abin duniya?
Kaji.
lafiya ba za a gama rana ba.
Saboda haka tunda ba za ka iya barin aikinka ka zo ka kula da wannan kamfanin ba, ni ma ba zan iya barin na aikin ba. Yawwa. A'a. Ya haka.
Fatima! Fatima!
Kai ka min kyau.
Ji nake gabana yana faɗuwa.
Saboda me?
Zan je ganin 'ya'yana. Ina fargaba. Allah ya sa za su iya karɓa na a matsayin uwa.
Me yasa kike tunanin cewa ba za su amshi matar babansu a matsayin uwarsu ba? In har kika riƙe su tamkar 'ya'yanki, su ma haka za su ɗauke ki kamar uwarsu.
Allah ya sa.
Wannan wani irin party ne ba friends ba cake ba candles?
Ina ruwanki?
In Daddy ya siyo miki cake ɗina, ba zan san miki ba ko Mommy.
Dama mana yaushe za ka bata?
How old is he?
To one. Ka ki sake tambaye mu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Inda zuwa.
Yawwa, sannun ku.
Inda baka zo ba ko Anty DJ da Suwai ba su min gwalo.
Ba za su yi ma dariya ba, ka ji ko? To ya party din, how is it going? Fine? Me ya faru?
Ba cake.
Ba cake? Ga cake na. So, wannan antin ku ce. Sunanta Anti Amarya. Kun ji ko?
Amaryar wa? Waye mijinta? Yaushe ta zama antinmu? Ai mu ba mu san ta ba.
Dija, ki shiru da bakinki. Ki ga bako babanku bace? Ki haƙuri Allah kin ji? Yarinya ce.
Mami, ki daina ba ta haƙuri, amaryar Daddy ce fa, shi ya zo da ita.
Dija, waye sa'anki? Ban ce ki shiru da bakinki ba?
Bismillah, samu girki zauna.
Ni sai an biya min cake ɗina.
Yi haƙuri, yi haƙuri don Allah. Wallahi ba da gangan na maka ba kaji.
Tun da rana ake ta shirya abu ke kuma kika zo kika ɓata mutane saboda tsabar mugunta.
I'm sorry, kaji. I promise zan sai maka the most biggest cake.
Ni ki daina taɓa ni. Ba ruwana da ke.
Zo mu je gidan wanke jiki ko?
Kamal, ai ruwan baya zuwa.
Hai.
Kamal, I'm very sorry. Wallahi ban san ta ina aka ajiye cake ɗin ba. Da na sani da ban je ta gurin ba.
Kar ki damu, na fahimta.
Ina ganin ma ni zan tafi in barka a nan. Tun na bata jikina.
Ta ba jikinki kaɗai ba, har fuskar ki ma ta ɓaci. Amma ko ba kya ji na magana nake miki?
Daddy, to ba gaskiya ba ne?
Ke? Wannan wani irin sakarci ne? Ya za ki dinga yin babanki magana a haka?
How dare you? Ya za ki ga ƴata wannan maganar? Ke bare ce, ki fita a cikin mu. Kar ki ƙara gaya wa ɗiyata wannan maganar. Ki bar ƴa da ubanta.
Ina zuri'ata da ni da kowa ta karaba.
Da Allah daga yanzu in zaka zo, ka riƙa zuwa wajen mu kai kaɗai don ban ma buƙatar ta.
Dan Allah kuma ina son ka taimake ni. Idan har ka san ba za ka iya zuwa gurin ka karɓi, to kai ma ba ma buƙatar ka.
Albarka Allah yo daɗowa da ni yau da ku, ku zo mu zauna ba rabuwa. Alƙawari na ɗauka in ɓata muku ba zan iya samsam ba.
Mami, kin san waye wannan wanda na zana? Wannan muguwar da ta faɗa min da ciki na. Kin tuna? Amaryar Daddy ce. Daddy ba shi da amarya ko Mami? Ba kaji ya ce sunanta Anta Amarya ba? Mami, wai haka?
To shi kenan. Yanzu na muku alƙawari daga yau ko za ta koma zuwa inda kuke ba.
Daddy zai iya aurenta. Saboda ya ce mata Anta Amarya, za ta iya raba mu da shi.
Mami, ai Daddy bai taɓa rabuwa da mu ba ko?
Kai da Allah rufe wa mutane baki. Me ka sani? Mommy fa da Daddy ba sa tare, saboda haka zai iya zuwa can ya auren shi, ya rabu da mu.
Mommy, in ta zo zan fasa mata kan kuma zan fasa mata hannu mata bisha bisha.
To shi kenan. Kar ki damu, ba sai kin mata gusha ba. Kun san maiya ce. Kuma mayu ba sa son ruwa. Idan ta zo za mu ɗauki ruwa mu watsa mata sai ta narke ta koma inda ta fito. Shi kenan ba za ku ƙara ganin ta ba.
Zuri'a ɗaya, tsintsiya ɗaya, babu mai rabawa. Na sake faɗi ni na faɗa.
Zan wuce ofis.
Ina da magana da kai.
Dare da lafiya ba za a
Ina sauraron ki.
Shawara ce.
gama a rana ba.
Ban sani ba ko za ta fara amfani daga yau ko kuma daga yanzu yanzu.
Duk mai
Ina sauraron ki.
Na san za ka yi mamakin ji, domin ko ni da nanke shawarar ta ɗan girgiza ni.
shiga tsakanina da ke magulmaci ne.
Duk da na san maganar ba za ta kare kai ba. Akwai wani abu da yake faruwa a cikin gidan nan.
Da za na gan shi
Ba na jin akwai wani abu da yake faruwa a cikin gidan da ban sani ba, amma in akwai da Allah ki gaya min.
da idanuwansa za na so ne.
Ka san raɗaɗin da nake ji sanda na buƙaci ganin ka? Ka san irin ciwon da zuciyata take yi sanda take begen son ka?
Na baki sirrikana ki adana ko ki binne.
Ka san baƙin cikin da zuciyata take ji sanda na kira ka a waya wata mata ta ɗauka ta ce you are too busy, I should call you later? Duk baka sani ba.
Ke ɗai ke ce guda.
Baka san irin ɗawainiyar da nake a gidanka ba.
Abadan ba za na manta da ke ba.
Baka san irin ɗawainiyar da nake da 'ya'yanka ba sanda ƙiriniyar su tashi. Baka san ɗawainiyar su ba, baka san tashin hankalinsu ba, baka san kwanciyar hankalinsu ba, kai baƙo ne a gidanka.
Ina zuri'ata da ni da ku matuƙa raba.
Ka fita da sassafe ba za ka dawo ba sai tsakar dare, baka ga 'ya'yanka ba, suna da haƙƙi a kanka kamar yadda ni ma nake da haƙƙi a kanka, ka sa ƙafa kai wance kali da shi. Eh. To yau ina so ka tabbatar min kan cewa farin cikin zuri'arka shine farin cikin ka. Ina so ka tabbatar min jin daɗin zuri'arka shine jin daɗin ka. Ina so ka tabbatar min kwanciyar hankalin zuri'arka shine kwanciyar hankalinka. Yanzu yau da a ce ba mu da wani abin da yake kawo mana kwabo da ɗari sai wani lalle wannan aikin naka na banki sai mu iya haƙura da komai, mu haƙura mu zauna a haka. Amma dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka zo ka zauna da zuri'arka. Dan Allah ka taimake ni.
Fatima, ki haƙuri, ba zan iya ba. Wannan aikin bankin da nake in na rabu da shi yanzu, duk shekarun da na ɓata ina wannan aikin ya zama a banza kenan. Kuma in kika tsaya kika yi la'akari, babu wani abu da yake dawwamamme a rayuwa. Wata ran aikin nan gaba ɗaya zai gushe.
Ki yi haƙuri kuma da Allah bana so ki ƙara min wannan maganar. Da Allah.
Ya za ka yi min haka? Saboda na tambayi ɗan mitsitsin abu kai mun? Why? Saboda kaga mun haɗa zuri'a da kai? Kaga rayuwata ba ta iya yiwuwa sai da kai? Shikenan. Dakata. Ka zaɓa tsakanin zuri'arka da aikinka.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Ina zuri'ata da ni da ku matuƙa raba. Ina muku addu'a albarka Allah yo daɗowa.
Na yi maka magana tun da safe kamun ka tafi ofis, baka ce da ni komai ba.
Maganar da kika faɗa ni ba ta da amsa, abin da ya sa ban ce miki komai ba kenan.
Wani irin magana ta ba ta da amsa? Idan ka gaji da zama da mu, ka sake min in je in ci gaba da kula da 'ya'yana.
Ki san wannan.
Na lura ka gaji da zama, zaman mu ya ƙare ne da kai. Domin kanka kawai ka sani, baka damu da ni da 'ya'yana ba, da haka ka sauwaƙe min.
Shikenan. Na sauwaƙe miki, na sake ki saki ɗaya.
Ana yi miki waya ko in ɗauko in kai miki?
Bashi kawai. Wannan zan amsa da kaina. Da Allah, ɗan zauna min da su.
Ni ba za ta zauna mu a ɗaki ba.
Ina zuri'ata da ni da ku matuƙa raba.
Gobe in yanzu ma ba za ku gani ba balle ku yi min rashin kunya.
Addu'a albarka Allah yo daɗo.
Hello. Mun dawo fa.
Ni ai ban san wannan satin ba ne.
Wallahi mun dawo. Dama na gaya miki sati 2 za mu.
A'a, baka gaya min haka ba wancan satin da muka yi magana.
Yaushe zan shigo?
Kana nufin ka ce min kana gari kenan?
Eh wallahi.
To yayi kyau. Sannu da zuwa.
Gobe zan shigo.
To shikenan.
Ya yaran?
Munir yana nan lafiya. Wancan satin ne dai rashin lafiya. Aka ɗan kwanta da shi asibiti amma yanzu ya samu sauƙi.
Allah sarki. Kin ga yanzu da kin yadda an yi abin nan, kin ga da yanzu yaran nan suna hannuna, ni zan ci gaba da kula da lafiyarsu da abubuwa. Kin ki yadda ko?
Bari dai idan ka zo ma yi maganar.
Ba ki da dama. Sai ya shigo. Oh. Ba za ki bari ba ne. Da za ki bari da kin sha mamaki.
Ba wani mamaki da ban taɓa sha irinsa ba. Don haka ka bar wannan magana kawai.
Akan me zan bar wannan maganar? Abin da ya kana garin nan kenan. Mu haɗu da ni da ki. Ido da ido. A gane waye zai kai labari.
Ai a yanzu ma ba wani labari da ka kai. Don haka sai yaya?
To ai ni ina ganin zan kai labari. Shi yasa na je na nemo kwalli zan saka a ido na, wanda in dai muka haɗa ido da ke dole ki bi ni ki zama bi ta zaizai.
Mommy, Daddy zai dawo yau.
Dadin ku? Dadin ku is too busy, ba zai samu damar zuwa ba, shi yasa na zo don in gan ku.
Ka kira Daddy ka gaya mai ya dawo yau, ka ji?
Ka kwantar da hankalinka.
Ba abokin daɗin ba ne ba, bai san daɗin ba, ku daina mishi magana, ƙarya yake yi.
Me yasa yarinyar nan take da rashin kunya ne?
Kar ka ce wani abu. Gaskiya ta faɗa. Baka san babansu ba. Don haka sai dai kawai ka ce ta faɗa ba daidai ba.
Magana ta gaske, ki daina ɗaure yaran ki gindi.
Alhaji Jamil, ka bari kawai.
Zan iya rabuwa da kowa akan yarana. Tunda har na rabu da babansa a kansu. Don haka zan iya rabuwa da kowa a kansu. Kai barka ci ma, zan iya rabuwa da raina akan wayannan yara. Zo zo mai cuci, zo kaji. Baban ku zai zo kaji, kar ka damu da ku zai zo. Miro? Ina saƙon da ciki da kuma a motata.
Na anti. Na manta, bari in je in ɗauko.
To. Ke kuma, saboda na saka muku fuska, shi yasa kike ƙoƙarin ƙaryata baƙona a gabana? To ba zan yarda da haka ba, bari in gaya miki. Duk baƙon da ya zo gidan nan wajena sai kin gaishe shi. Kin tsuguna a tsuguna kin gaishe shi. Ni ban muku irin wannan tarbiyyar ba. Saboda me zaki min haka? To ban yarda da wannan ba. Aikin banza kawai. Ki har kin isa ki gaya min abin da zan yi? Stupid kawai.
Dama irin abin da ke musu kenan. In ba za ki iya kula da su ba, ni zan iya lura da 'ya'yana. Kin ji ko?
A gaskiya ba zan ɗan da na haifa da ciki na ya raina ni ba. Irin wulakancin da take yi da irin abubuwan da take ba zan iya juriya ba gaskiya. Dole ne zan mata magana.
Ina zuri'ata da ni da ku matuƙa raba. Ina muku addu'a albarka Allah yo daɗowa. Da ni yau da ku, ku zo mu zauna ba rabuwa.
Mommy, za ki yi gidan Daddy ba?
Alƙawari na ɗauka in ɓata muku ba zan iya samsam ba.
Tana missing ɗin teddy ɗinta. Daddy, kai baka da teddy?
Ina da shi mana. Kana so ka gan shi ne?
Ina yake?
Ka gana mutum. Ka gani?
Ina zuri'ata da ni da ku matuƙa raba. Ina muku addu'a albarka Allah yo daɗowa. Da ni yau da ku, ku zo mu zauna ba rabuwa. Alƙawari na ɗauka in ɓata muku ba zan iya samsam ba.
Waye?
Ina 'ya'yana?
'Ya'yanki ko 'ya'yana?
Ina Khadija?
Tana cikin ɗaki.
Zan je in ɗauko ta saboda za su koma makaranta.
Ba ke kika ɗauko su ba. Ni na ɗauko su da hannuna. In lokacin mai da su yayi, zan mai da su da hannuna.
Ya kake gaya min magana wace iri ne? Na gaya maka makaranta za su koma.
Albishirinki. So nake in canja musu makaranta, in sa su a wadda ta dace da su.
Bayan makarantar da suke da a duniya, okay? Sannan a ce za a canza musu makaranta yanzu?
Amma ba a kula da su yadda ya kamata. Ana kyarar su, ana tsangwamar su, ana sa su kuka. Kin gane ko? Ina son ɗauke 'ya'yana daga gabanki saboda samarinki su samu dama su riƙa zuwa su yi zance da ransu yake so. A kansu ake zalunta 'ya'yana ko? Ko ba haka ba? Ba zan iya barin 'ya'yana a gurinki ba saboda ban san irin tarbiyyar da kika tanadar musu ba.
Kamal, ka yi haƙuri. Ka raba ni da abin da zuciyata ta fi so. Kuma yanzu ka ce za ka raba ni da rayuwata. Ka san yaran nan rayuwata ce. Idan ka raba ni da su ban san yadda zan yi ba. Zan iya rabuwa da rayuwata saboda su. Ka yi haƙuri don Allah.
Zan bar miki su, amma bisa sharaɗi ɗaya. Kin san sharaɗin?
A'a, sai ka faɗa. Menene?
Mummy, don Allah kar ki bar wannan matar ta auri Daddy. Don Allah Mummy. In ta aure shi za ta raba mu da shi.
To ai ban isa in hana daɗin ku abin da yake so ba. Kuma ban isa in hana shi ya aure ta ba. Saboda haka ku yi haƙuri.
To Mummy, ki auri Daddy mana. In kika aure shi shikenan.
Me ya faru mai rana kamar akwai magana a bakinki?
Eh to dama tun kwanaki nake son gaya miki amma na kasa gaya miki.
Menene?
Ina so ne na bar aiki.
Mera, wani irin abu ne wannan? Wani irin aiki zaki bari? Me aka yi miki? An miki wani abu ne?
Kawai dai zan bari ne saboda gaskiya na gaji da aikin bauta.
Mero, wani irin bauta kuma? Waye ce kina bauta? Ai ba bauta kike yi ba. Kina aikin hidima dai.
Ni ma ba bauta na ce ba, cewa na yi.
Cewa kika yi me? Cewa fa kika kin gaji da aikin bauta. Na ji kuma kin ji kuma kin san na ji.
Ni to ba haka nake nufi ba. Ina nufin zan koma makaranta ne ni ma na yi yaƙi da jahilci.
Haba ƴan Mero ruwa. Haba Maryama Dasu. Banda abinki. Idan kika zauna anan ma ai sai a koya miki karatun nan. Dan zaki koma yaƙi da jahilci har sai kin bar gidan aikinki. Ki yi haƙuri mana.
Ba abin da aka yi mini. Kawai ki yi haƙuri ki nemi 'yar aiki.
Haba Mero ruwa. Yara na ba za su ji daɗin rayuwa ba kenan ba. Saboda da ke suka saba kin sani ke ma kuma. Haba, kar ki min haka mana. Idan suka zo ba su ganki ba za su ji daɗi ba.
Gaskiya da zan zauna da ba zan bari ba ma ki ji wannan magana.
A'a. To an dai miki wani abin gaskiya. Dai in ba miki ba haka kawai ba za ki taso min ki ce za ki tafi ba. Idan abin da su DJ suke miki ne ki haƙuri, kin san yara ne.
Ki yi haƙuri, gaskiya zan yi aure ne.
Me? Aikin banza kawai. Tashi daga nan ki bani waje. Cibin wannan abin. Wa ta san daɗin wani abu shi aure. Ni da na san aure za ta hana tsaya ɓata wani lokaci na? Halo? Halo, eh. Sun gama shiryawa, 'yan kayayyakin su ne dai kawai za a sa a cikin jaka. Gashi can Mera kuma tana haɗawa.
Kin manta na bar aiki?
A'a. Eh, tana ɗauke mu hankali da wata magana ne shikenan. Sai ka zo. Mhm. Aure manya.
Ke ba kya gajiya ne da aiki?
Ke kuma kin tsani ki ga ina aiki ko?
Ban ce ba.
Ko da ma kin ce in ba zan daina ba. Ke kan na san kin gama naki ko?
Na gama me?
Rubutun mana.
Ai ba zan iya aikin banza ba. Kin taɓa jin ƙaramin malami ko kuma in ce miki babban malamin da ya ci jarabawan nan? Don haka kina wahalar da kanki a banza. Da ma kin haƙura.
Ko ba zan ci ba, ba zan haƙura ba. Ni dama da nike son labarai.
Ni ma zan je ne saboda nishaɗin da ake yi Da kuma kyautukar da ake rabawa.
Ke kam Allah ya shirye ki, amma da kin yi apply ai kin ga da akwai sauran time.
Gobe fa za a yi, kike cewa da sauran time. To, ya labarin yaranki?
Yarana, ko dai kice mun shedanin 'ya'ya. Bana addu'a in ƙara ganin su, kuma ba zan ƙara ganin su ba har abada.
Kar ki ce har abada.
Har abada.
Kar ki faɗa haka.
Na ce miki ba na son. Hello, Kamal. What? Makaranta? Yanzu? To.
Menene?
Wa'annan yaran za ni ɗauko. Dija, ku yi haƙuri, kun ga tun ɗazu kuna ta jira na shiru ko?
Me zai sa mu jira ki? Ina ruwan mu da ke?
Oh, babanku bai muku bayani ba? Ai yana Lagos, ya je an kira shi ne wani urgent meeting, shine ya ce in zo in ɗauke ku kafin ya dawo gobe last flight. Ku zo mu je.
Kai, Munir,
Zo nan. Gashi ya kamata ka musu bayanin da za su gamsu, don ni sun ƙi yadda su bi ni. Ba zan iya ba. Ga babanku.
Hello, Daddy.
Hello, Dija. Eh, wallahi wata tafiya ce ta zo min ba shi. Shine na tafi eh. Na ce ku zauna da tare da ita. Ku yi haƙuri da ke da ƙanan naki ku zauna tare da ita. Kin ji ko? Gobe zan dawo insha Allah.
To ba komai, sai ka dawo, Daddy.
Kun ga nan gidanmu ne, mama na tana ciki, za mu shiga ne sai in gaya mata cewa babanku baya nan, za mu tafi tare da ku. Idan ta yadda sai mu tafi tare, in kuma bata yadda ba dukanmu sai mu kwana a nan ko? Ku zo mu shiga mana. Dan Allah ku yi haƙuri mu je ku. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, sannun ku da zuwa. Wa'annan 'ya'yan waye?
‘Ya'yan Kamal ne, dama ya yi tafiya ne, shi ne ce yana so in kwana da su a gidan shi. Shi ne na ce bara in zo in neme ki, idan kin min izini da in yi hakan sai in je in kwana da su, amma idan baki yadda ba zan gaya mishi.
To ku kwana da su man, ba laifi. 'Yan mata, ku shigo ku zauna. To.
Assalamu alaikum.
Yanzu bara in gyara gidan tukuna. Idan na gyara gidan, sai kowa sai ya zauna sai. Ko?
Wannan sarƙar waye? Ai maman ba ta zuwa nan gidan.
Gashi nan ku ci abinci. Ku ci abinci ma.
Abincin nan ba daɗi, ba zan iya ci ba.
Ka ci, idan ka ci zai ma daɗi, ka ji?
In na ci zai sa ni amai.
Wane irin shaɗanin yara ne? Eh, wannan wane irin shaɗanin yara ne? Haba dan Allah da Annabi, me yasa ba kwa jin magana ne? Wallahi duk wanda ya ƙara zuba ma abinci a gidan nan sai na zane shi.
Biki isa ba, saboda ke ba maman bace ba, biki saki da ke mu ba.
Na gode wa Allah ni ba maman ku ba ne. Me zan yi da ku? Ga ni da ba maman ku ba ne, ni ba me zan yi da ku shedanin ƴaƴa kawai? Me zan yi da ku? Thank God I'm not your mother. Duk da ba ku faɗa ba na san kuna jin yunwa. Dan ba abin da kuka ci. Ga irin abincin da kuka saba ci na so muku, amma ba dan halin ku ba. Da kwai abin da nake so in faɗa. Ni da ku ina so mu zama friends, mu zama abokai gabaki ɗaya mu dinga wasa tare.
Allah ya kiyaye, ina ruwanmu da ke har abada, ba ruwanmu da ke.
Hello Kamal, idan baka zo ka ɗauki yaran nan ba za su kashe ni da raina.
Wace ce ke?
Ke wace ce?
Ni ce matar mai wanda yake hannunki.
Ke ce tsohuwar matar mai wannan wayar. Dan na san mai wannan wayan ba shi da mata a yanzu.
Ok, ina son yi magana da yarana.
Yaranki suna ɗaki, bari an kai musu.
After money Maradona ɗan wake. 6, 7.
Ga maman ku tana son magana.
Hello, mommy, wannan mayar ta sace mu, ta gudu da mu, ta kulle mu.
Ku yi haƙuri, gobe zan dawo, kun ji?
In ba ki dawo gobe.
Hello Mommy, haba dan Allah Mommy, ki dawo mana, ni ba na son wannan mata ta zo ta ɗauke mu, kuma ni ba na son zama a wajenta. Daddy ma wai yayi tafiya, ni kuma ya ce wai mu zauna a wajenta, ni kuma gaskiya ba zan iya jira ba. Ni so nake in koma gida.
Ku yi haƙuri, na je biki ne, dole sai gobe zan dawo.
Haba dan Allah Mommy, ni gaskiya ba zan iya jira har gobe ba.
Hello Mommy, ni yunwa nake ji.
Ba ku ci abinci ba har yanzu?
Wannan mata bata iya dafa abinci ba kamar yacce Anty Mairo take dafawa ba.
Ba ni Munir. Ka yi haƙuri ka ci abinci kaji? Idan na dawo za mu watsa mata ruwa ta ɓace. Ka ci abinci kaji? To shi kenan, ku je ku kwanta kun ji? Amma make sure kun yi addu'a kafin ku kwanta. Kaji? I miss you too, my chuchu. Mwah.
Ina so ki nutsu, ki saurare ni sosai da abin da nake so in gaya miki. Dangane da cytology report ɗinki, mun fuskanci kina da ɗauke da wani ciwo a cikin jijiyoyinki mai ƙarfi sosai. Amma har yanzu ba mu gano inda yake ba. Ko da za ki iya ƙara mana lokaci zuwa ranar Litinin mu daɗa wani bincikawa?
Aisha, ke fa ba likita bace kawai a wajena. Ƙawa ce ke a wajena, kuma a matsayin 'yar uwa kike a wajena. Ina jin daɗin aikinki, shi yasa nake tasowa daga garin da nake in zo har garin da kike aiki domin ki duba lafiyata. Aisha, kar ki ɓoye min komai ki gaya min, saboda baki isa ki ɓoye min komai ba. Idan kin ɓoye min zai bayyana ko meye a jikina. Saboda haka just tell me.
Ki tuna fa cewa lokacin da Abba ya rasu, ni da bakina na gaya miki cewa Allah ya yi wa mahaifinku rasuwa. Kuma na san irin kusancin da ke tsakaninki da shi. Amma wannan idan na tabbatar, ai ba zan ki sanar da ke ba.
Anty homework kike yi?
A'a, ba homework nake yi. Kun yi sallah ne?
Eh.
Kun yi brush?
Ina jin yunwa.
To shikenan. Bara yanzu zan zo in ba ku abinci ku ci, sai mu je gidan kakarku, daga nan sai in kai ku park.
Gaskiya ba za ni gidan kakan ba saboda Mommy ba ta kai mu.
Mamanku kenan. Amma ni sai na kai ku.
To wallahi gaskiya ni zan kai ki ƙara wajenta.
Ɗauko waya. In baki number ta sai ki kira ta ki ce mata zan kai ku gidan kakarku.
Lalle yau ina da manyan baƙi a gidan nan. Iye, ko da yake daga sallah sai sallah suke zuwa mun. Sai dai yanzu gashi na gansu a bagas. Da yake ke kin fi iyayen nasu.
Kuma ki daina cewa haka, su ma ai suna son zuwa, kawai dai makaranta ne yasa ba sa samun lokacin zuwa ko?
Muna son zuwa amma Umma ce ta ita kawo mu.
Eh, ba ma son zuwa shi yasa ba a kawo mu.
Ce da Allah can ki min shiru, wa ma ya gayyace ki tukunna?
Ni an gayyace ni.
Tabbas, ai kai dole ne a gayyace ka mai gidan. Kai ma da kake ba bare ba?
Ga bare nan, ni ai jikar ki ce, ita kuma wace ce?
Ni kike gaya wa haka? Mara kunya fitsararriya?
A'a, da kin batta ai wasa take miki ita ma, ba wai da gaske take ba.
Ki bar ta wannan mugun halinta irin na uwarta ne. Tashi ki fita ki bar mu ɗaki.
Wasa yake mata ko?
Zolayar ki nake yi.
Wasa take miki.
Ina zuri'ata da ni da ku matuƙa raba. Ina muku addu'a albarka Allah yo daɗowa. Da ni yau da ku, ku zo mu zauna ba rabuwa. Alƙawari na ɗauka.
Mama ya ci shawarma.
Ba zan iya sam sam ba.
Na'am Munir? Za ka ci shawarma? To bara in je in siyo maka, ku jira ni a nan ko? So ba bara in siyo muku shawarma, ku jira ni a nan. Ba ni shawarma guda biyu.
Ok to, amma za ki jira ni minti 10.
Ok to, za ka iya kawo min can ƙasa?
Eh, zan kawo miki.
Yawwa, don Allah ka kawo min can ƙasa, ka bani drinks guda biyu, in ya so sai ka kawo min shawarma, in ka kawo min shawarma sai in haɗa sai mu.
Ok to ba.
Munir, ka ga wani can da balan-balan.
La, ni ma ina so ya riƙe balambalo.
Ka je ka same shi, zai baka.
To.
Ungo naki, na ba da order shawarma.
To.
In za a gama sai a kawo. Ina Munir?
Ban san inda yake ba.
Ya wasan baki san inda yake ba. Dija, ina Munir?
Ni aka ba wa amanar shi zaki tambaye ni? Ai ke ya kamata ki amsa wannan tambayar, ba ni ba.